Wace shawara kake ganin za ka ba gwamnati jihar Katsina da ma gwamnatin tarayya ganin cewa an daƙile ko kuma an kawo ƙarshen matsalar tsaro da take addaba wasu sassa na jihar Katsina?
Farko dai, shawara ta farko ita ce gwamnati ta yi ƙoƙari wajen katse network na GSM a duka eriyoyi ko wajajen da ake wannan al'amari.
Idan ka shiga kamar yankin Batsari da muke fama da wannan abubuwan, muna da wanda suka yi aiki a irin su wanda ake kira da DMI, Directorate Military Intelligence, suna nan zaune yanzu wanda suka aje aiki, muna da su suna nan cikin garin Batsari. Idan aka jawo mutanen nan, za su iya ba da gudunmuwa da shawara da yadda za su iya daƙile wannan abubuwan.
Dan na uku, su kansu shugabanninmu suna ba da gudunmuwa sosai.
Kama da cewa mutanen nan a ba wa'annan mutanen da ake ce ma 'yan banga dama, su ma suna da rawar da suke takawa game da fatattaka wa'annan mutane.
Kamar yadda kuka sani, kuka ji kuma kuka gani da idanuwanku irin matsalolin tsaro da suka addabi wasu sassan jihar nan, kamar irin su Batsari, Ɗan Musa, Safana da sauransu. Ko da yake dai cewa gwamnatin jihar Katsina da ma gwamnatin tarayya suna bakin ƙoƙarin su ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro, irin su sace-sacen mutane da kuma salwantar rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. A bisa dalilin haka ne wannan gidan jarida na Katsina Post muka zagaya a wannan satin domin jin ra'ayin jama'a da kuma wace irin shawara suke da shi da za su ba gwamnatin Katsina da ma gwamnatin tarayya gaba ɗaya domin an daƙile wannan matsala ta rashin tsaro da ta addabi wasu sassan jihar nan. Ku biyo mu wannan satin. Mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wace irin shawara gare ka da za ka ba gwamnati ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro da take addaba wasu sassan jihar nan?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alal hakika, shawarar da zan ba gwamnati domin kawo ƙarshen wannan matsala da take ci ta cinyewa ta kashe-kashe da sace-sace. Farko dai, shawara ta farko ita ce gwamnati ta yi ƙoƙari wajen katse network na GSM a duka eriyoyi ko wajajen da ake wannan al'amari. Saboda ta hanyar wannan wayan ne suke samu suke communicating da mutane, kuma ake ba su labarin cewa gashi nan za a zo a kawo masa hari. Na biyu, wannan ya zama wajibi ga gwamnati ta tashi tsaye domin hiddo da abubuwa na samun matasa aikin yi. Mafi yawancin matasan da ke ba su suke aiki irin na informer, wanda suke ba su wa'annan barayi information, mafi yawancin su za ku ga ba su da aikin yi, ba su da wata rikakkar sana'a. So wajibi ne gwamnati ta ɗauki matakai na samun ma matasa aikin yi da sauƙaƙa harkar ilimi, yadda harkar ilimi za ta zamanto da sauƙi, 'ya'yan talakawa za su iya zuwa university da sauran makarantun gaba da sakandare domin su sami ilimi, don in suna da ilimi hakan ba zai faru ba. Na uku kuma, wajibi ne gwamnati ta ƙara ɗaukar matakan tsaro, wato jami'an tsaro, kanan kuma jami'an tsaron nan a tabbatar sun shiga wajaje inda ake wannan kashe-kashe da sace-sace, a ba su kayan aiki, bindigogi da na'urori na communication wanda za su riƙa magana yasu yasu. Kanan kuma jiragen sama su tabbatar an tafi ta sama ana yakan mutanen nan ta ƙasa. Da ƙarshe kuma, shawara ta ƙarshe ita ce gwamnati ta yi ƙoƙarin ɗauko wa'annan 'yan sa kai, wato 'yan banga, ta ba su training na musamman, kanan ta ba su makamai, ta haɗa su da jami'an tsaro, 'yan sanda da sojoji da mobile, domin a tafi cikin daji a fatattaki wa'annan mutane. Wannan shine shawara da nake tunanin idan aka yi, insha Allahu za a kawo ƙarshen wani al'amari.
Assalamu alaikum. Ina ga matsalolin shawarar da nake so zan ba gwamnati, musamman gwamnatin jihar Katsina, kan daƙile wannan matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro. Na ɗaya, ina so yi magana kan gudunmuwar da ma'aikata wanda suka aje aiki za su iya badawa, musamman sojoji, 'yan sanda da SS da kuma irin su sojan ruwa. Muna da su bila adadin a cikin yankunanmu, suna nan zaune, za su iya ba da gudunmuwa 100% irin wannan abin idan aka same shi. Shi yasa dama ƙasashen da suka ci gaba za ka ga ana da abin da ake ce ma resettlement, recruit da irin su reserve haka. Su wa'annan da za su dawo cikin al'umma su zauna suna da gudunmuwar da za su ba da, musamman yanzu idan da za ka je Nigeria Legion nan, wannan na tsahin ma'aikata, za ka ga suna ba da gudunmuwa sosai wanda mu da yawan mu ba mu sani ba.
Saboda haka ya kamata 'yan siyasa da gwamnatocinmu su diba su, su jawo su, su ba da gudunmuwarsu. Idan ka shiga kamar yankin Batsari da muke fama da wannan abubuwan, muna da wanda suka yi aiki a irin su wanda ake kira da DMI, Directorate Military Intelligence, suna nan zaune yanzu wanda suka aje aiki, muna da su suna nan cikin garin Batsari. Idan aka jawo mutanen nan, za su iya ba da gudunmuwa da shawara da yadda za su iya daƙile wannan abubuwan. Na biyu kuma shine wajen matasa, kamar yadda mutane suke faɗi, ilimi. Idan jahilci yawa ma jama'a, to ana samun matsaloli. Ba lalle ba ne ba idan muka shiga ƙauyukan nan mu je mu ce za mu ba su ilimin boko. A'a, akwai ilimin da ake ce mai ilimin manya, wanda muka yi sani da yaƙi da jahilci. Muna da shi, muna da ma'aikata nan da ake ce ma mass literacy, wannan da ke nan cikin jihar Katsina, wannan aikin ta ne. Idan muka diba wa'annan mutanen da ke cikin yankin Batsari, na yi hira da wani babba daga cikin irin wa'annan Bafulatani wanda yake nuna min babu abin da ke kawo wannan abin sai jahilci. Saboda haka da malamanmu na da'awa da suke amfani, ya kamata gwamnati su ba su ƙarfin gwiwa a shiga cikin ƙauyukan nan a buɗe musu makarantu na irin koyar da 'ya'yansu da ba su ilimi yadda za su fahimci rayuwa ta zamantakewa. Na uku shine su wa'annan iyalan nasu su ma kada a bar su a nan. Idan kamar yadda aka yadda gwamnati ta jajirce kwanaki ta samu wannan abin da ake ce ma aka 'yanta su, aka ba su abin da ake ce ma amnesty, to ya kamata a ce mutanen nan a kawo 'ya'yansu, a ɗauke su, a ba su gurbi na karatu wanda za su je su dawo su samu ilimin nan. Ba wai kila zama za su yi ba a ba su wasu kuɗi wanda za su yi amfani da su shikenan an wuce wajen. A'a, ana neman abin da ake ce ma sustainability, abin da zai ɗaure. Sai abin da zan ce na shine matasa, yadda ake ɗaukan mutane su je su karanto likitanci, su karanto likitanci a yankunanmu na arewacin Najeriya, a je mutum ya je Indiya, ya je ina ne ya karanto. To ya kamata gwamnoni da masu kuɗi da masu hali su tura matasa su je su karanto abin da muke ce ma yawanci abin da ake ce ma security, su karanto karatun security wanda za su iya wata rana su taimaka ma gwamnati, su taimaka ma jami'an tsaron nan don fita daga irin wannan abubuwan da suke faruwa. Abin da yasa nake gaya ma, ina ɗaukan misali, na zauna a yankin kudu inda aka samu wannan matsalolin da lokaci irin su Bayelsa, irin su Benin, inda ake samu, za ga akwai matasa, matasa, matasa da ake kira matasa suna zuwa suna karatun abin da ake ce ma security consultant, saboda don su zo su taimaka ma community ɗinsu kan irin abubuwan da za a yi na ci gaban rayuwa. So idan aka ce a zauna haka nan, idan sojoji sun shiga sun daƙile abin nan, wa'annan abin ƙara tasowa suke yi. Saboda haka wa'annan abubuwan guda uku da muka diba, mu diba su da kyau, gwamnati su diba. Idan 'yan siyasa suka zo su jawo mutanen nan, muna tabbata har ga Allah mutanen nan da suka aji aiki suna nan za su iya ba da gudunmuwarsu 100%. Wanda ya ga ba zai iya ba, falillah, amma akwai 100% wanda za su iya ba da gudunmuwarsu. Yau idan mai girma gwamna ya kirawo su ya zaunar da su, ina tabbatar ma kamar yadda shugaban kasa ya naɗa ɗaya daga cikin wani brigadier general kan wannan abun, ni na sani ya naɗa wani. Saboda haka suna nan suna iyakar aikinsu, suna iyakar yin su. Saboda haka gwamnati ta diba, amma wajen matasa tsakani ga Allah a diba su ma su tallafa su ba da gudunmuwa kamar yadda mutane da ke shiga ƙauyuka ke da'awa. To ya kamata a dawo a ci gaba da wannan da'awar cikin ƙauyuka, ba mu tsaya cikin birni ba. Za ka ga yawanci tarurrukan da muke cikin birane muke yin shi, mu jawo gwamna, mu jawo wane ne, mu a'a, mu koma ƙauyukan mu ba mutanen nan tarbiyya da ilimi yadda za su fahimci cewa wannan rayuwar da suke ba rayuwa bace ba ta ka kama mutum ka kashe, ba rayuwa bace ba. Mu kuma da Allah ya ba mu arziki na ilimi, na ƙarfi, na jiki ne, na wani hikima ne, mu ba da wannan hikiman, mu ba da wannan kuɗin, mu ba da wannan gudunmuwar da za mu ba da a cikin al'umma, saboda mutane mu samu kanmu mu fita daga cikin wannan abun. Mutane sau da yawa za a yi magana sai a ce ai wani ya faɗi gaskiya. Ai gaskiya an san za a faɗe ta, amma abin da ake buƙata ai abin da ake ce ma aikatau, ai aiki da wannan abubuwan, ba faɗin gaskiyan ba. Kullum kullum muna da wani tsari da ake ce ma vision da mission. Ya kamata mu zo mu samu vision da mission a arewacin Najeriya nan da kuma Katsina, yadda za mu tahi mu gudu tare mu tsira tare da irin wa'annan abubuwan da ke faruwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da aka yi mani, saboda tambaya ce mai mahimmanci. A matsalar tsaro abu ne wanda ya addabi jihar Katsina, ko in ce wasu sassa na jihar Katsina, kamar misalin Batsari, Safana da Ɗan Musa. Na farko dai kiran nake ga gwamnatin tarayya shine ya kamata gwamnatin tarayya ta miƙe tsaye ta nuna da gaske take, saboda mutane na cikin halin ha'ula'i.
Wanda mutanen nan kuma suna tare da gwamnatin nan, sun ma gwamnatin nan biyayya, duk abin da ya kamata su ma gwamnati sun mata. To muna kira gwamnati, mun san tana ƙoƙarin ta, to muna son ta ƙara dagewa. Kira na gwamnatin tarayya kenan. Abin da ya shafi gwamnatin jiha kuma, mai girma a gwamna Aminu Bello Masari yana ƙoƙari gaskiya game da tsaro. Tunda yau ina kamar kwana 2 kenan ko 3 ya tattaki daga nan har zuwa Abuja domin gana da shugaban ƙasa game da issue na tsaro. Wannan abu ne mai kyau. To muna kira ga shi kanshi gwamnan da ya ƙara zage damtse, ya kuma yi bakin abin da yake ganin zai iya na samun tsaro a cikin waɗannan ƙananan hukumomi na Katsina, kama da cewa mutanen nan a ba wa'annan mutanen da ake ce ma 'yan banga dama, su ma suna da rawar da suke takawa game da fatattaka wa'annan mutane, saboda idan har abin nan ya ci gaba, za a waye gari babu noma, babu kiwo, babu abinci, mutane za su fantsama gidan duniya, kuma abin ya shigo ma cikin jiha ba wata ake ba. Allah ya sauke.
Idan ka lura, abubuwan da ke kawo shi irin wannan abubuwan ma, kidnappings da su wannan bandit da suke muke fama da su a yanzu, abin da ke asalin samun wannan abun shine talauci, na biyu jahilci, dan na uku su kansu shugabanninmu suna ba da gudunmuwa sosai. Idan ka ɗauki jahilci, shi jahilci wani abu ne wanda babban ciwo ne sosai, wanda shi wannan jahilcin shi ke sa wa'ancan mutanen, musamman wanda ke ɗaukar kwangilan wa'ancan masu zuwa suna kashe-kashe ko kuma suna sace-sacen mutane, kan cewa su zo su yi wannan. Duk lokacin da matashi yake da ƙarancin ilimi, za a ga cewa ya rasa komai. Lokacin za a samu damar da za a juya mashi tunanin shi ta hanyar da za a ba shi kuɗi, a gwada mashi kuɗi. Dama matashi ya tashi yana cikin talauci, yana tunanin ya za a yi ma ya surviving kanshi ta place of iyayen shi da suke gida da kuma su wasu wanda yake ɗaukar responsibility nasu. Matashi ya koma ya ga iyayen shi cikin halin kaka na kai, matashi ya koma ya ga iyayen shi cikin wani hali na yaya za su da rayuwarsu. Me zai hana matashi ya ɗauki kowane you know kowane mataki domin ya kare kanshi? So for magana gaskiya ita ce, talauci na ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke kawo wannan abu. Sannan ya kamata a ce gwamnati ita kanta ta ɗauki mataki. Misali, yanzu gwamnati ana yin ta yanzu cikin matsatsi. Yanzu a nan Katsina misali, babu ciyaman, babu kansila, babu, sai dai wasu kantomomi. Wa'annan kantomomin ana ɗauka kuɗi ƙanana ana ba su. A sakan mu kowa haƙƙin shi domin kowane ya aiki yadda ya kamata. A sakan mu kowa kuɗin shi iya gwargwado. Lokacin da aka saki wa'annan kuɗin na local government, lokacin za ga matasa suna da halin da za su zo su raba don samu abin da suka samu. Duk matsatsi, duk matsatsi, dole a samu yadda aka yi matashi ya samu ɗan aikin da zai yi. So ina kira ga su gwamnati da su san yadda suka yi wa'annan local government ɗin, a kowane suka je suka ba ma ciyamomi haƙƙin su iya gwargwado, a sakan ma kowa raga mashi domin ya samu ya ba da gudunmuwa ta musamman. Wannan su ne irin abubuwa wanda suke taimakawa wurin wannan kidnapping da sace mutane da sauransu. So ya kamata a ce gwamnati ta taimaka wurin ba ma matasa ilimi, sannan a ba su muhalli mai kyau, sannan a ba su wurin karatu yadda za su samu ilimi mai kyau, mai tsawo, ta yadda za su yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata. Ina ga wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a yi domin a samu canji na gari. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum. Sunana Suleiman Tukur Mai Tanki, Sabo Unguwa. Kamar yadda aka sani a game da batu wanda ya shafi wannan kashe-kashe da ake ɓangaren Batsari, Safana da sauran jihohinmu na Katsina. So a zahirin gaskiya ba za mu ji daɗi ba kamar yadda muke ganin abin yana ta ta'azzara. So a nawu shawaran abin da ne nake gani a nan shine kamar wannan wanda ake ce ma 'yan banga, 'yan sa kai, ya kamata gwamnati ta ƙara ba su ƙwarin gwiwa saboda su ke zaune a cikin al'umma, su suka san matsalolin abin da ke faruwa. Idan ma akwai wanda suke wannan ta'addanci a cikin gari, to su suka san su, to dole ne a intervening ɗinsu a cikin wannan matsalai, ya kasance duk wani abu da zai faru to za su samu information before ita gwamnati ta sani. So da su ne za su yi informing ɗin gwamnati cewan nan wuri kaza muna ganin muna zargin wane da wane da wane da wane. So tun kamun abin ya kamari sai kaga cewa an magance abu a cikin nasara da ikon Allah. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Katsina da sauran jihohin a wannan abu inda ya shafa da ma inda bai shafa ba baki ɗaya. Na gode.